الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله محمد وآله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Wannan shi ne darasi na 121 ko? Darasi na 121 a karatun littafin Bulughul Maram min Adillatil Ahkam, wallafar Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. A yau muna 1 ga watan Zulhijja a lisahin ƙasar Saudiya, nan ba ni da labarin komai. Hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 1445, daidai da 6 ga watan 6, miladiya 2024. Malam Alhafiz Ibn Hajar rahimahullah yake cewa babu sadaq, babin da yake magana game da sadaki. Abin da ake kira sadaki a musulunci shine abin da ake baiwa mace na dukiya ko abin da yake tsayawa a matsayin dukiya wanda zai halatta ta ga namijin da yake so ya aure ta. Allah cikin Alkur'ani mai girma ya yi bayani game da sadaki: wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Kuma a shari'a sadaki a larabce yana da sunaye kamar haka. Na ɗaya ana ce mishi as-sadaq, kamar yadda Allah ya ce wa atun nisa'a saduqatihinna nihla. Haka ana kiran shi da alfariba, kuma ana kiran shi da al'ajru, ana kiran shi da an-nihla, ana kiran shi da at-tawl, wa man lam yastati' minkum tawlan. Haka kuma ana kiran shi da jahaz, ko ka ce jihaz, don ana kiran shi da wannan sunan. Da abinda ba wannan ba, kamar irin su almahru, duk ana kiran sadaki da wannan. Sannan malaman musulunci sun yi ittifaki cewa dole sai an samu sadaki a aure. Ibn Abdulbar a cikin Al-Istidhkar rahimahullahu ta'ala yana cewa ajma ulama'ul muslimin, malaman musulunci gaba ɗaya kansu ya haɗu, annahu la yajuzu lahu wat'un fi nikahin, cewa bai halatta mutum ya kusanci mace bi ghairi sadaqin, ba tare da wani sadaki wanda musamman wanda an samu suna dainan au naqdan, wanda ko dai bashi ne da aka bi mutumin ko zai bada shi kuɗi a hannu. Daga dole sai ya zamanto an ba da sadaki, ko dai an gaye shi ko tafwidi akai, dole dai sai ya zamanto akwai sadaki a ainihin aure, saboda wannan sadakin yana daga cikin abubuwan da ke sa macen ta halatta gare ka kai namiji. To mala hadisi na farko da zai ka sai ka hadisin Safiya, wanda shi wannan hadisi na Safiya zai tabbatar da wata matsala ce da malamai suke cewa sadaki yana iya zamantowa hissi ko kuma ya zamanto ma'anawi. Idan aka ce sadaki hissi, shi ne abin da za a iya ɗauka a miƙa a bayar, ko abu ne wanda ana ganin shi gashi a hannu ko ana ganin shi a zahiri, kamar ya zamanto kuɗi ne, ko misali mota, ko dabbobi, ko kare, ko hili, ko shago, ko abin da ya kama da wannan, wanda abu ne na zahiri. Ko ma'anawi, abin da ana hankaltar shi ne a ma'ana amma ba ka ganin shi a zahiri. Kamar yanzu misali hadisin Safiya a nan, wanda 'yantarwa Annabi ya sanya mata ta zamanto sadaki gare ta, 'yantarwarta. Kaga wannan 'yantarwa ɗin abu ne wanda yake ma'anawi ba hissi ba. Shi yasa ya ce an Anas ibn Malik radiyallahu an, an karbo daga Anas ibn Malik radiyallahu anhu, an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi alaihi salatu wassalam, annahu a'taqa Safiya, cewa Annabi ya 'yantar da Safiya bintu Huyay ibn Akhtab. Safiya ɗin nan ya ce ga Huyay dan Akhtab. Shi kuma Huyay ibn Akhtab shugaba ne na Banu Nadir.
Su kuma Banin Nadir waɗansu mutane ne daga cikin Yahudawa, wanda shi Huyayyi dan Akhtab yana daga cikin wanda suka yaƙi Annabi alaihi salatu wassalam, ya ƙulla makirci da bayyanar da adawa mai ɗimbin yawa ga ainihin musulunci. To da aka zo aka yaƙe su, aka kama su a matsayin ribar yaƙi, sai zamanto Safiya, akwai ɗaya daga cikin sahabbai da ake kira Dihyatul Kalbi, ya zo ya nemi Annabi alaihi salatu wassalam ya bashi kyauta cikin ribar yaƙin da aka samu, ya ce mishi ya je ya ɗauka. To daga cikin abin da ya ɗauka sai ya ɗauki Safiya. Bayan ya ɗauki Safiya, sai ya zamanto sahabbai da ke a gurin suka ga cewa Safiya 'yar manyan mutane ce, kuma in zaɓi son ka ne kowa zai yi, in kowa ya zaɓi abin da yake so ne, ba wanda zai ƙin karɓanta. Da haka yadda shi Dihiya ya ga ta mishi, kowa ma zai iya ganin ta mishi. Sannan kuma 'yar manya ce, da haka suka cewa bata dace da Dihiya ba. Shi da suka zo suka ce ba Annabi alaihi salatu wassalam, ai wannan Safiya ɗin 'yar manya ce, bai kamata a barta a hannun Dihiya ba. Sai zamanto shi Dihiya, Annabi alaihi salatu wassalam ya canza mishi ita. Sahabbai suka ba da shawara, suka ce wanda ya cancanta da shi ne Annabi alaihi salatu wassalam. Sai Annabi ya karɓe ta. Da haka da ya karɓe ta, sai ya 'yantar da ita, ta ita daga ƙangin bauta kenan. Sai ya ce wannan 'yantarwar da ya mata shine matsayin sadakinta na aure. Da haka Safiya, kamar yadda malaman tarihi suke faɗa, irin su Ibnu Sa'ad, irin su Ibnu Hajar da abin da ya kama da wannan, mace ce wadda ana siffanta ta da kaihin hankali, mace ce mai zurhin hangen nesa, sannan kuma tana da juriya da haƙuri. Mace ce wadda an santa da juriya da haƙuri. Daga cikin ababen birgewa da ke a tarihinta, a zamanin khalifancin Umar bin Khattab, tana da wata kuyanga wadda wannan kuyangar ta je ta ƙulla mata makirci a gurin Umar bin Khattab. Ta ce ai Safiya da kuke gani har yanzu tana son Yahudanci, kamar tana ta tugume ta da minahici kenan, kamar tana bayyanar da musulunci ne kawai, amma kuma Yahudanci a ɓoye take yi. Sannan abu na biyu, ta ce Yahudawa da akwai tana sadar da zumuntarsu, tana tura musu arziki da dukiya da sauransu. To da Umar ya ji labarin bai gaskata ba, tun da ka'idar Allah, in ja'akum fasiqun bi naba'in wa tabayyanu, ba da an kama labari kan mutum zaka ɗunguma ka karɓa ka yadda ba gaba ɗaya. Sai Umar ya zo ya ganta, ya ce labaru biyu aka kamo na game da ke. Na ɗaya, an ce har yanzu kina kwaɗayin Yahudanci. Na biyu, kina sadar da Yahudawa har ma kina ba su dukiya. Ta ce na biyu ɗin cewa ina sadar da Yahudawa, ya ce ta ce kada ku manta mutane ne wanda 'yan uwana ne na jini, musulunci kuma bai hana ni ba ɗan uwanka na jini ko wanda ba musulmi ba ka sadar da zumuntar shi. La yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim, har zuwa ƙarshen ayar. Dan uwanka da ba musulmi ba kana ka kyautata mai, kai mai hulɗa mai kyau, abubuwan da suka shahi dai sadar da zumunta. Ta ce da haka wannan ina sadar da zumuncin su saboda wannan haƙƙin zumuntar da ke tsakanina da su. Ta ce amma game da cewa ina sha'awar Yahudanci, ta ce ba zan butulce ma Allah bayan ya tsame ni daga baƙin duhun kahirci in zaɓan ma kaina in bar musulunci in koma cikin wannan ƙazamta. Ta ce wannan ba gaskiya ba ne. Umar bin Khattab ya ce mun gamsu da bayanin da kike kuma mun karɓa. To daga baya sai ta kira waccan kuyangar tata, ta ce amma ke tsakaninki da Allah me ya kai ki kulla wannan makircin? Ta ce ash-shaytanu, kawai aikin shaidan ne, sharrin shaidan, yadda Bahaushe ke cewa sharrin shaidan ne. Ta ce kawai sharrin shaidan, ba wata, kawai sharrin shaidan ne. Ya ce zai da, ta ce mata zai daɗaɗa miki rai idan na 'yantar da ke. Ta ce je ki, na 'yantar da ke, kawai shi kenan. Ta yi ma ina riƙe ki kike ganin kamar ina tauye ki ne da sauransu. Shi kenan, je ki, na 'yantar da ita. To kaga wannan in ba alhalim, in ba mutum da yake da juriya da haƙuri da danna rai ba, in wani ne tuni lahira ma zai aikata. In wata ce za ta iya aikata lahira.
Sannan da gaskiya abinda zai ƙara tabbatar maka rishin gaskiyar waccan, bayan ita da kanta yadda sharri ta yi mata, tana da wani ɗan uwa wanda yake bai hude. Ta ce mishi, kagawa ne, da zan mutu a yau ba za ka iya cin gado na ba, saboda kana ba Yahude ina musulma, muna da bambancin addini. Ka shigo musulunci, in na mutu ka ci gado na. Ka shigo musulunci, in na mutu ka ci gado na. Ya ce shi kenan, zai je ya shawara. Irin maganganun mutane suka rudar da shi. Sai shi kenan, wani mun ji labari kuɗi za su kai ka sabon addini, abinda ma ba tabbas ta yiwu ma ka rige ta mutuwa, kaza kaza, duk suka yi taimai irin wannan maganganu na ɓata tunani da ƙwaƙwalwa. Daga baya ya ce a shi dai gaskiya ba zai musulunta ba, yana nan aka addinin shi. To amma kuma duk da haka da ta zo rasuwa sai da ta yi mishi wasiya, ta ce tun da wani bai cin gadon ta, in ta rasu a bashi kaza a matsayin kyauta ko sadar da zumunta da gare ta ta ɓangaren shi. Haka mace ce mai yawan ibada, an santa da yawan azumi da yawan zuhudu, taka tsantsan da duniya, da yawan sadar da zumunta da yawaita sadaka. Ta rasu a cikin watan Ramadan, hijira na da shekara 50 daidai. To wannan hadisi malamai suka ce inda za a samu mutum yana da kuyanga, ya halatta ya 'yantar da ita, ya mai da 'yantar wata ya zamanto sadaki a gare ta, musamman ma idan ya zamanto ta bayyana cewa tana da kyawawan ɗabi'u da halayya na ƙwarai. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam ya ga yana cewa alladhi yu'tiqu jaratahu thumma yatazawwajuha lahu ajrani. Wanda duk yake 'yantar da kuyangar da ke a hannun shi sannan kuma ya aure ta daga baya, to lahu ajrani, wannan mutum yana da lada biyu. Amma Ibn Hajar shi abin da ya sai kawo wannan hadisi dan ya nuna cewa al-itqu, 'yantarwa, yana iya zamantowa sadaki. Wa ana Abi Salama ibn Abdurrahman, an karɓo daga Abu Salama dan Abdurrahman ibn Auf. Wannan ɗa ne ga shahararren sahabin nan da aka sani, Abdurrahman ibn Auf, ɗaya daga cikin shahararrun 'yan kasuwa. Shi ne wanda lokacin da ya hijira ya zo garin Madina, ɗaya daga cikin sahabbai ya sauke shi a gidan shi, ya ce zai raba arzikin shi biyu, ya ba shi rabi, ya ɗauki rabi, zai gwada mishi matan shi, ya zaɓi wanda yake so, sai ya sakar mai da ita, sai ya aure ta daga baya. Wanda ya ce duk ya gode, ya riƙe dukiyar shi da matan shi, kawai a gwada mai inda kasuwa take. Aka gwada mishi kasuwa, kafin ka ce mai ya fara business din sai da mai, ya sayi ga wannan ya sayar. Da farko baya da majari, amma kamin ka ce mai sai gashi yana cikin manya-manyan 'yan kasuwan musulmai. To ɗan shi Abu Salama, wannan Abu Salama ɗin ɗan shi ne. Waɗansu malamai sukan ce shi Abu Salama ɗin nan sunan shi ne ma Abu Salama, baban Salama, sunan asalin shi kenan. Kamar yadda za ka samu yanzu a ce wani sunan ka me, sai ce Abu Bakirin. Kaga asali sunaye abu biyu ne, akwai Abu, akwai Bakar, baban Bakar. To shi sunan nashi ne ma Abu Salama, duk da suna ce a alkunyar shi ce, kama ana ce mishi baban Salama. Waɗansu suka ce sunan shi ne Isma'il, waɗansu suka ce Abdallah, da abin da ya kama da wannan. To kuma yana ɗaya daga cikin manya-manyan malaman fiƙihu a zamanin tabi'ai, ƙwararren malami ne a hadisi da sanin shari'a da fiƙihu. Annahu qala, shi din ne yake cewa sa'altu Aishata, yace na tambayi Aisha zaujan Nabi sallallahu alaihi wasallama, ɗaya daga cikin mata Annabi alaihi salatu wassalam, kam kana sadaqu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, nawa ne sadakin Annabi alaihi salatu wassalam ya kasance? Qalat, tace kana sadaquhu li azwajihi, sadakin da Annabi ya saba baiwa matan shi alaihi salatu wassalam 12 uqiyatan wa nashan, tace uqiya 12 da rabi, uqiya 12 da rabin uqiya. Qalat, sai tace a tadri man nash, ka san menene an nashu? Qala, yace qultu, nace la, yace ya ban sani ba. Qala, yace nisfu uqiyatin, rabin uqiya kenan, uqiya 12 da rabin uqiya ɗaya. Waɗannan in ka haɗa su, fatilka 500 dirhamin, dirhami 500 kenan. Za a yi dirhami 500 kenan. Ai a babin zakka A babin zakka, dirhami 200 da ke kai zakka. Wanda dirhami 200 a marbi da labarin lisahin azurfa, jika 200 da in kai ne haka, ba su kai jika 210 ba. To kaga 500, 200 gida biyu, 400 kenan ko? Ga wata 10, kusan bai kai jika 600, ba zai kai jika 600 ba. Fa dhaka sadaqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine sadaki annabi alaihi salatu wassalam li azwajihi, ga matan shi ne. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito wannan hadisi ne. Wannan hadisi da abin da yake nunawa shine sassauci game da sadaki, kada sadaki yayi zurhi ƙwarai. Shi yasa malamai suke koro wannan riwaya dan a san cewa annabi alaihi salatu wassalam wanda shine wanda yake kowa, kuma mata wanda Allah ya bashi mata ne zaɓaɓɓu a duniya da lahira, amma ga adadin abin da aka kai musu sadaki. Amma kai da ba a ko kwatanta ka, kuskure ne ma a kwatanta ka da annabi alaihi salatu wassalam. Da annabi ba wanda za a yi kwatanta shi da annabi a wannan al'umma ne. An fahimci wannan? To amma sai ka ga yarka ba ta kai su Aisha ba, a ma kwatanta su da su kai kwatancen ma kuskure ne. Amma kana neman linkin ba linkin abin da su ba su bayar ba, su kake so kai a baka. Duk da cewa a shari'a Allah bai masa sadaki iyaka ba, a ka'idar musulunci bai masa sadaki iyaka ba. Allah ya ce wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintaran fala ta'khudhu minhu shay'a. Qintar shine dimbin dukiya mai tarin yawa. Idan kun baiwa mata sadakin dimbin dukiya mai tarin yawa, da haka ba a sa mata iyaka ba. Da haka ƙololuwar sadaki shari'a ba ta sa mai iyaka ba. Abin da ya yi ƙasa, mafi ƙaranci nawa ya kamata ya zama sadaki, wannan shine malamai ke saɓani a kan shi. Waɗansu malamai suna ganin cewa, wadda kuma ita ce magana mafi inganci, a ƙaranci ma babu iyaka. Waɗansu kuma malamai kamar 'yan mazhabar Malikiya, wanda su suna ganin cewa dole sadaki sai ya kai rubu'u dinar, wanda rubu'u dinar shine abin da in mutum ya sata za a yanke mai hannu. Da haka suka ce hannu gaba ce, al'aurar mace ma suka ce gaba ce, sai suka yi kiyasin hannu da al'aurar mace, wanda wannan kiyasin malamai da yawa ba su karɓe shi ba, cewa akwai bambanci tsakanin hannu da al'aura. An fahimci wannan? To amma duk da shari'a bata iyakance ba, abin da ake so shi ne mutum ya zamanto yana da sassauci. Kuma kada a zamanto kuɗin da aka auri mace da su sun yi da tsada. Shi da abin bakin cikin. Akwai matar da ko nawa ka aure ta baka yi hasara ba, ko nawa ne, ko biliyan 1 ka bayar baka yi hasara ba, saboda tana da addini, tana da tarbiyya, tana da ilimi, ta aihi 'ya'ya sun yi tarbiyya, wala Allah mahardatan Qur'ani da ƙwararrun malamai da ma'ilmanta wanda suka unhayi al'ummar musulmai a duniyar wannan, baka yi hasara ba. Amma ka auro mace miliyan 1, ko sallah ba ta yi, matsiyaciya, wannan ya hasara ce malam, babban ma malam. Naira 1 aka aura maka ita an cuce ka wannan, ba wai sefa ba, naira 1 aka aura maka wadda ba ta sallah an cuce ka. Da haka mutane sun yi damuwa da kyale-kyale, zubin halittar mace shi ke ba ta kuɗi a wajen dewa daga cikin mutane. Ko da cewa kongo ce ba ta da addini, kongo ce babu tarbiyya, kongo ce babu fahimta, to sai ga wani inda ya ga halittar ta birge shi, to shi kenan, ko nawa ne ma zai iya zuba. Sai a wayi gari kuma zai yi bi babu, baya ga matar tunda ba za ta zauna ba, kuma baya ga abin da ya kashe, sai zamanto ya yi nadama biyu. Amma duk wanda ya yi mai shi tarbiyya mai kyau, tana da addini, ga ilimi, ga fahimta, kuma ga ta laba'asa a halitta, to ko nawa ka aure ta malam bai maca da ba, saboda ta ci kuɗinta. Wa ibn Abbas radiyallahu anhuma annahu qala, Abdullahi ibn Abbas yana cewa tazawwaja Aliyun Fatimata. Ali radiyallahu anhu ya auri Fatima alaiha radiyallahu anha.
Annaha qalat, ya ce lamma tazawwaja Aliyun Fatimata, lokacin da Ali radiyallahu anhu ya auri Fatima radiyallahu anha, qala lahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce ma Aliyu radiyallahu anhu, annabi alaihi salatu wasallam ya ce mishi a'tiha shay'an, ka bata wani abu a matsayin sadaki. Qala, ce ma indi shay, ce bani da komai. Qala, ce aina dir'uka al-hutamiyya, ina wannan silken yaƙinka wanda ka samu a Badar? Kana cewa baka da komai, kana da silken yaƙi. Kaga wannan silken yaƙi asali shine mai wannan riga ta ƙarhe da ake sawa lokacin da ake zuwa yaƙi. Wannan sai nuna cewa kaya suna iya zama sadaki, ko tuha ko kaya haka, kamar a ce mota misali, ko abin da ya kama da wannan, suna iya zama sadaki. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i wa sahahu al-Hakim. Wannan hadisin yana daga cikin abin da yake nunawa asulin abin da ya faru lokacin auren Ali da Fatima. Kusa Ali da Fatima, asuli Abubakar da Umar duk sun riga nema aurenta, dukkan su kowanne ya nema aurenta. Abubakar ya nema, Umar ya nema, amma a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam ya ga karamcin shekarunta saboda aure, sai ba su uzurin cewa tana da yarinta sosai. To daga baya da ta taso, Ali bin Abi Talib ya nemi aurenta, sai ya bata, sai ya bashi aurenta. To amma ku duba, Ali bin Abi Talib matashi ne, kuma zarumi, kuma ma'ilmanci, kuma bai da dukiya, ba mai arziki ba ne. Saboda ko bayan auren ma yanayin rayuwa ya kai inda Fatima da kanta ke hidima a gidan, ba su da aiki, ba su da aiki. Amma kuma ɗan uwa ne ga Annabi alaihi salatu wasalam, amma duk da haka nan bai ce na baka kyautar Fatima. Ban san ko kun fahimci abin da nake so in ce. Aliyu a ainihin halittar jiki matashi ne. Na biyu, ilimi, in ka zo kana lisayin jigajigan malaman ilimi cikin sahabbai, dole zaka sa Aliyu. In ka zo a yaƙi, a babin yaƙi da zarumta, dole Aliyu na cikin sahun farko. Don wani lokaci ba a zamanin sahabban Annabi na ɗashi kwamandar yaƙi wanda shi zai ja yaƙin gaba ɗaya. Sannan kuma ɗoriya akan wannan, ɗan uwan Annabi ne alaihi salatu wassalam, saboda da baban shi Abu Talib da mahaifin Annabi alaihi salatu wassalam da mahaifin Abu Talib da mahaifin Aliyu dukkan su wa da ƙani ne. Amma duk da haka bai ce tunda aranma ne, tunda zarumi ne, tunda ɗan uwana ne, ga kyautar mata. Irin abin da aka yi zaman yi a nan ƙasashenmu, aka yi ta ɗaukan mata ana bayar da su sadaka. Daga malami ya yi wa'azi, tafsiri ya yi tafsiri, sai wani ya ce to liman na baka yata kyauta sadaka. Ba a mace ta yi ƙarya a yi sadaka da ita mala. Abin da akwai shi ne, in ka ga cewa za ka baiwa wani ‘yarka dan ya dace da ita, ko kai mai rangwamen sadaki, ko kai ka biya sadakin. Tunda asalin sadaki ai ba naka ba ne, sadaki na wadda za a aura ne. To kai a matsayinka na uba sai ka ce wane je kawo duk abin da gare ka, ko da shika 5 ne misali, je kawo. An fahimta? Ko kuma a'a, wane zan aurar maka da wancan, amma kuma ni mahaifin zan biya sadaki, wanda ni na hi gane maka biya mai da kai mai wancan rangwamen na je kawo ko shika 5 ne. Saboda maza na da wata ɗabi'a da yawa daga cikinmu, in ka samu abu arho ɗungus to ba ka kama kimar shi. In ka samu abu arha da zai ga ce wannan ba duka shika 5 ne na kashe ko ta watse. A sai ya ce babu hasara ko. Da haka ba kowa ya san irin wannan, kamar matsala ce wadda mutane na da ita. Yayin da kake kyautata ma mutum, shi wani kallo yake maka na daban. Shi za ga yanzu ko ya gare ka wani lokaci in ka zo, ba ma wai ka ce kyauta ba, ka ce ma wani ma wani ina da ƙauna, ko ina da ya, ko ina da ya, ko ina da ƴan riko wanda na ga ka dace ka zo ka aure ta. To akwai wanda in ka gaya mai wannan magana, abinda kai kake hangowa ba shi ke hangowa ba. Shi ganin yake ba ta rasa wani aibu, ko ta yi kwantai ne, ko ba ta da masoya ne, ko tana wata illa ɓoyayya.
Bai ganin cewa kai ka karrama shi ne. Sai ɗaiɗaiku daga cikin mutane wanda mutanen kirki ne, suna da nagarta. Rawahu Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, wan Nasa'i wa sahul Hakim. Wa an Amr bin Shu'aib, an karɓo daga Amr dan Shu'aib, an abihi, daga baban shi, an jaddihi, daga kakan shi, annahu qala, cewa yana cewa, wanda shi ne Abdullahi bin Amr, shine jaddihi din. Qala, yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa, wannan hadisi din da'ifi ne, yace ayyuma imra'atin nakahat, duk matar da ta yi aure, ala sadaqi, akan wani adadi na sadaki, aw hiba'in, ko wata kyauta, aw idatin, ko wani abin da aka ɗauki alƙawalin shi, qabla ismatin nikahi, kamin ƙulla aure, fa huwa laha, to na mace ne. Abinda yake nufi shi ne, idan aka zo kamin a ɗaura aure, duk wata yarjejeniya ta dukiya da za a ɗaura, an gayi cewa na yarinyan ne ko ba a gayi ba, to nata ne. Saboda me? Saboda a madadinta ne za a karɓi wannan abu. Misali, sai zo ya ce, ni ne wanta, zan baka aurenta, kana so? Eh, to wallahi akwai, ina da sharaɗi, sai ka sai min sabuwar mota gal. Yawwa, albarkacin ina yayanta kenan. Abun ƙwarai ba a samun shi a sauwaƙe mala. Sai ce to na yarda. Sai aka zo ga kuɗin aurenta kuma ga motar yayan. To abinda hadisi yake cewa, da kuɗin auren da motar duk nata ne, yayan baya da mota, saboda kamar yana son ya yi profite ne da ita. Ita ce za a aura, duk wahala ko daɗi ko amfana da za a yi a cikin auren da wa za a yi? Da ita za a yi. Kai kuma kana gehe ka amshi kuɗi. To da haka za a mayar mata. Shi da abinda hadisi yake cewa. Amma wa ma kana ba'da al-isma, abinda aka yi bayan ɗaurin aure na alƙawari ko kyauta, bayan ɗaura aure sai ka ce kai an ɗaura ma armi, amma ka san na tsaya ma a harkar nan, eh, da haka ni ma in ga kaso na. Sai ce ga mota can na baka. To wannan nashi ne, saboda bayan auren ne. An fahimta? Ya ce wa ma kana ba'da al-ismati, ba'da ismatin nikah, abin da ya faru bayan ɗaurin aure, fa huwa liman u'tiyahu, yana tabbatuwa ga wanda aka baiwa shi. Wa ahaqqu ma ukrima ar-rajulu alayhi, mafi cancantar abin da aka karrama mutum, ake karrama mutum saboda shi shine ibnatuhu, yar shi. Mafi cancantar abin da yake cancantar a girma mutum saboda shi yar shi. Wanda ya baka ya, ya cancanci kai mai duk wata karramawa. Aw ukhtuhu, ko kuma yar uwar shi, ya baka ƙaunar shi ko shi. Rawahu Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman nan guda huɗu, illa Tirmidhi, in banda al-Imam at-Tirmidhi. Al-Imam Malik fatawar shi akan wannan hadisi take cewa duk abin da aka bayar na kyauta kamin aure na amarya ne, abin da aka bayar bayan aure na wanda aka baiwa shi ne, saboda hujjoji guda biyu ya aiki da su. Hujja ta farko akwai wannan hadisi, wanda wannan hadisi muka ce asali bai inganta ba. Hujja ta biyu, Imam Malik yana kallon cewa kada ka mayar da wannan matar wata dukiyarka da zaka ci ribarta, wanda wani in ya fahimci haka za a iya zuwa neman aurenta a gurin wanda ya cancanta sai ya hana ta, don bai samu wannan abin da yake so ya samu. In ya ba zai samu abin da yake samu ba. Da haka Imam Malik waɗannan abubuwa biyu ya kalla ya yi wannan hukuncin. Kuma a nan malamai suna tattauna wata mas'ala: me hukuncin kyautar da ka bayar kuma aka fasa aure? Ina ga wannan babul hiba mun karanta shi ko? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce al'aidu fi hibatihi kalkalbi yaqi'u thumma ya'udu fi qai'ihi. Mai kyauta ya tada kamar kare ne ya amai ya lashe. To shi kenan ka kai valis, akwatu mai taya wajen nawa nawa, ka kai 12 ka jera, kaga dan kananta wanda shi ke shi ne dan aike tsakaninka da ita, ar-rasulu kenan, al-mursal wanda kake aika, ka ce kai ma yaro ga haushi ka hau, zaka dan rage, zaka gyara harkokinka. Sai aka zo ɗaya rana ka ce an wasa aure, zaka karɓo haushi ɗinka, ka karɓo kuɗaɗenka koko?
Asali abinda nassi ya zo cewa baka ta da kyauta sai in ɗanka kai ma kyauta. Ɗa, uba yana iya kyauta ya tayar. Har uwa muka ce ba ta kyauta ta tada, amma uba mai yana iya tayar. To Imam Malik sai ya ce akwai ƙari bayan uba, shine duk kyautar da ka yi ta wadda wani abu kake hari, in abun bai samu ba, ya ce sai ka shi ka dawo da abunka. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, za mu kalla ne wane ne ya rushe ka'idar. Idan kai da an miji ka kai kuɗi, ka kai kaza, ka kai kaza, daga baya ka ce ka hwasa, to sai a ce tun da ka bayar da kyauta, duk abin da ka bayar ya tafi, saboda kai ka hwasa da kanka. Amma in daga gidansu matsalar ta taso, su suka rosa auren, to duk abin da aka yi sai su dawo ma da abunka. Haka waɗansu malamai ke cewa. Amma dai abin da ya yi bayyana shine ɓangaruruwa guda biyu. In kyautar da ka bayar ba wata babba bace, kawai ka haƙura. Kamar irin ka ɗan sai mata waya, tana ɗan morewa da wayar, shi aka waye gari an hwasa. Akwai abin da ba wai halacci ko haramci ma ake kallo ba, akwai abin da mutunci yana hana ka yi shi. Yanzu misali, ka auri mace, ka sai mata waya, sai ka sake ta, sai ka ce ba ni waya ta. Wasu mutane suna bayar da mutane. To kaji har tuwahi ka amshe, kawo tuwahi. A ka'idar shari'a, in ka saki mace akwai kyauta wadda take bin ka. Walil mutallaqati mata'un bil ma'ruf. Matan da aka saki suna da haƙƙi na a yi musu kyauta bayan saki. Ba wai abin da aka muka ka amshe, ƙari take jira. To amma mutanen mu sai a hankali, akwai wanda ɗan abun nan dai kenan, in abu ne wanda yake ba wani mai girma ba, kawai ka haƙura ka bar musu. Su ma za su san kai mutum ne mai karamci, tunda a gaba kun baka san me Allah zai kaddara ba. An saba zo an yi haya haya haya, daura wuri, a ce an hwasa, bayan shekaru a dawo a ce ina wane, eh, shekara kaza ka nemi aure mun hana ma, kai haƙuri da Allah ga ƙauna an baka. Ana yi ko ba yi? Duk ana irin wannan. Kenan ka rinka raga ma gobe wurinta. In kai kace kace da ababe an hana ma, gobe sai kaga ƙaunar ta taso. To in ka tuno abin da ka shuka baka iya zuwa kuma. Eh, baka iya zuwa. Yawwa. Wa ana Alqama an ibn Mas'ud, an karbo daga Alqama daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, annahu su'ila, fatawa ce aka zo aka Abdullahi ibn Mas'ud aka tambaye shi an rajulin tazawwaja imra'atan, game da wani mutumin da ya auri wata mata, walam yafrid laha sadaqan, amma bai yanka mata sadaki ba. Wannan shi ake cewa nikahu tafwid, auren da an ɗaura shi ba wai an ce ba a ba da sadaki ba ne, amma ba a tattauna nawa ne za a bayar ba. Wannan bayan auren abin da ya kamata da ita amaryar da shi angon su zauna su tattauna nawa za a biya. In kansu ya kasa haɗuwa, sun yi saɓani, to sai a duba ita macen a cikin 'yan uwanta, danginta, warinta nawa ake aurensu. Sai a duba kusan warinta nawa aka saba kama irinsu, to sai a ce wannan za a bayarwa, sai rigimar ta mutu. To shi wannan mutumin lam yafrid laha sadaqan, bai yanke sadaki ba, sannan lam yadkhul biha, bai ma tare da ita ba, ba a kawo ta gidan shi ba, hatta mata, sai da ya rasu. Kamar irin yadda zaka samu yanzu misali, mutum yana wata ƙasa, yana Libi ko yana Cote d'Ivoire ko yana waɗansu garuruwa dai, sai ya aiko kuɗi ya ce a ɗaura mishi aure da wance. To a baya an ɗaura auren, shi wannan duk da bai ma ba da kuɗin sadakin ba, mata, sai ya rasu. Sai aka tambaya Abdullahi ibn Mas'ud. Yanzu nan tambayoyin da akwai: na ɗaya, za a bata sadaki ko ba za a bata ba? Na biyu, za ta ci gadon wanda ya mutu ɗin, mijin, ko ba za ta ci ba? Na uku, za ta yi mishi takaba ko ba za ta yi ba? Tambayoyi guda uku kenan. Abdullahi bin Mas'ud ya ce wannan mas'alar, kamar yadda ya zo a riwayoyi da ke cikin Sunan Nasa'i da makamantansu, ya ce wannan mas'alar banda aya ko hadisi a kanta. Haka ta yi. An kai wata 2 ana zuwa ana dawowa gurin shi, ya ce matsalar nan ba zai iya ce komi a kanta ba, tun da dai har yanzu bai samu wani dalili ba. Wata rana da aka zo sai ya ce to tun da babu Binciken da suka yi bai nuna musu wani dalili ba. Akwai abin da malaman musulunci ke ce ma al-ijtihad. Malami wanda ya kai mujtahidi, wanda ya zurfi a ilimi, idan wata matsala ta taso zai auna wannan matsalar ya kwatanta ta da dalilai na shari'a, me ya dace a yanke game da ita. Shi kenan sai ya ijtihadi, ya ce ga fatawa, ya ce na ɗaya dai, laha mithlu sadaqi nisa'iha, a dubi mata 'yan uwanta nawa ake ba su sadaki, a cire sadakinta a bata. Abu na farko kenan, ta ji sadaki. Wala waksa wala shatat, sannan ba ta waya, shine waks, wala shatat kuma ba ƙari, wato ba za a rage ƙasa ga abin da ake ba 'yan uwanta ba, ko ba za a ɗora sama da shi ba. Idan danganta shi ka 200 da misali aka saba auren su, to 200 nan za a bata, ba raguwa ba ƙari. Sai ya ce wa alaiha al'iddatu, kuma idda ta hauta, za ta yi mai idda. Idda wacce kenan? Ta kaba, idan ake ruhi da idda nan. Sannan walahal mirasu, kuma za ta ci gado. Bayan ya yi wannan bayani, sai ga wani sahabi ya zo wanda duk lokacin da aka yi kan wannan matsalar shi bai nan. Ya ji labari ga wata matsala ta taso, Abdullahi bin Mas'ud ana can gurin shi yana warware ta. Ko da ya zo ya isko ana warware matsalar, sai ya shiru yana saurare. Lokacin da aka gama, faqama Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, sai Ma'qil ya miƙe tsaye, faqala, ya ce qada Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama fi Barwa'a binti Washiq imra'atin minna misla ma qadaita. Yace yadda kai hukuncin nan, ni shaidu ne, Annabi alaihi salatu wassalam ya taɓa irin wannan hukunci game da sha'anin wata mata da ake ce ma Barwa bintu Washiq, wata mata daga cikinsu. Annabi ya yi mata hukuncin irin wannan da Ibn Mas'ud ya yi radiyallahu anhu. Yace fa fariha biha Ibn Mas'ud, da Abdullahi ibn Mas'ud ya ji wannan sai ya murna, saboda ijtihadin shi yayi daidai da nassi. Wannan yana daga cikin tawfiqin Allah. Matsala ce wadda baka san wani dalili kanta, sai ka yi fatawa. Bayan ka yi fatawa, sai ya zamanto daga baya a gano ai abin da ka ce ɗin nan asali ma hadisi ne nuna shi. An fahimta? To sai dai malamai kamar yadda muka yi, suwa yake yin ijtihadi? Malaman da suka kai, ba kai ba. Yanzu ka dan yi rawanin ka shewa kana ustazu, Bulugul Maram ma baka sauƙi baka ce to tunda ban san wani hadisi zan yi ijtihadi, zaka yi ganganci. Eh, shi ne abin da zaka yi. Ijtihadi akwai ahlu, akwai malaman da suka kai su yi ijtihadi, ba mataki ne wanda kowa yake takawa. Rawahu Ahmad, ya rawaito shi, wal arba'atu, da malaman nan guda huɗu, wa sa'u Tirmidhi ya inganta shi, wa hassanahu jama'atun, wadansu malamai da yawa sun ce wannan hadisi hasan ne. Kaga a cikin wannan hadisi na ɗaya za mu samu bambancin auren da aka ɗaura bayan shi miji ya mutu ko mata ta mutu kamin a tare, da auren da suna da rai ya mutu, ba guda ba ne. Idan mutum ya auri mace bai tare da ita ba, to sai ya sake ta, kamar yadda nassin Qur'ani ya nuna, za a bata rabin sadaki ne, za a bata rabin sadaki, sai dai in ka yahe mata gaba ɗaya misali, amma ba ka rabi za a bata tunda ba tare ba. Amma ana ɗaura aure sai miji ya kwanta ya mutu, to shikenan daga nan sadakin da aka riga aka bata ko sadakin da aka aje, wannan ta cinye shi kenan gaba ɗaya, gaba ɗayan shi. Saboda me? Musiba ce ta faɗo mata, baya zamantowa ɗaya da wadda sakinta ne aka yi. Sannan na biyu, za ta yi takaba. Wani zai ce to takabar mi za ta yi tun da ba a ma tare ba? Sai mu ce eh, takaban nan haƙƙi ne da ya rataya wanda shari'a ta ɗora. Cikin iddan nan da ake, ko ta takaba ko idda ta saki, haƙƙi biyu ne rataye. Akwai haƙƙin Allah da ya farillantar da dokar, sannan akwai haƙƙin miji. Akwai haƙƙin miji. Daga cikin haƙƙin miji, tana yiwuwa in bayan an tare ne ya zama to matar tana da ciki, cikin ya bayyana. In kuma saki ne, ta yiwu ciki ya bayyana, ko a'a kamin ta gama idda duk ai kome. Wannan duk yana daga cikin amfanin yin idda. Amma in ta mutuwa ce, to haƙƙin Allah ne da ya rataye matar za ta yi. An fahimci wannan? To kenan akwai bambanci. Amma kaga in mutum ya saki mace bayan ɗaurin aure ba a tare ba, ba a tare ba, to wannan kaga in ya sake ta asali babu idda a kanta in saki ne. Fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, kamar yadda Allah ya yi, ayyuhal ladina amanu idza nakahtumul mu'minat, ya ku masu imani, in kun auri mata sannan kuka sake su kamin Ku ainihin kusance su, to ba ku da wata idda da ta rataye a wuyansu. Yana cewa ya sake ta, zai ba ta rabin sadakinta, in ta ga dama a rannan za a ɗora mata samu aure. An fahimci bambancin? Yawwa. Amma in kaga in mutuwa ce, to kuma za ta ci gado, saboda shi gado, kamar yadda muka gani a babin mirasi, abin da yake tabbatar da shi kawai abu guda ne: da an ɗaura aure in tsakanin ma'aurata ne. Daman gado ko dai dangantaka ko 'yantarwa ko kuma aure suke sa ka ci gadon mutum. To ta ɓangaren aure, ana ɗaura aure shikenan gado ya tabbata. In namijin ya mutu za ta ci gadon shi, in ta ce ta mutu shi ma zai ci gadonta. Yawwa. To wannan hadisi Abdullahi ibn Abbas ibn Mas'ud kenan. Bayan wannan sai ya ce an Jabir ibn Abdullah, an karɓo daga Jabir ɗan Abdullah, annan nabiyyi alaihi salatu wassalam qal, annabi alaihi salatu wassalam yana cewa man a'ta fi sadaqi imra'atin sawiqan, wanda ya bayar a sadakin wata mata, ya bayar da sawiq. Me ya sawiq? Mun sa bayanin sawiq. Ha, ban shi ba. Mishuyi? La la la, a kace ne mala. A basi ko yawwa, haka muka ce. Gari ne wanda zaka ce kamar irin dambu ne haka da ake busarwa, wanda daga baya ake jika sha unhwana da shi. To wanda ya ba da sadakin gari au tamran, ko ya ba da dabino, faqad istahalla, to wannan abin ya halatta mishi matar. Tare da cewa kaga wannan dan kaɗan ne yayi. Akhrajahu Abu Dawud, ya rawaito shi, wa ashara ila tarjihi waqfihi. Amma Abu Dawud yake cewa abin da an mafi bayyana wannan magana ta Jabir ce, kamar shi Jabir ne yake da fahimtar cewa idan aka ba mace dabino ko sawiqi to ta halatta ga namiji. To kaga ko dabino ko sawiq yana zamantowa kaɗan, yana zamantowa mai yawa. Misali zai ba da ton guda na dabino, kaga yana da yawa. An fahimta? Ko zai ba da mota guda ta asawiq, yana da yawa. Za a iya ittifaki kuma kan buhu guda misali. An fahimci wannan? Wani Abdullahi bin Amir, an garbo da Abdullahi dan Amir dan Rabi'a, ana bihi daga baban shi, annan nabiyyi alaihi salatu wassalam, cewa annabi alaihi salatu wassalam ajaza nikaha imra'atin, ya halattar da auren wata mata ala na'alaini, akan takin takalmi biyu. Yace akhrajahu Tirmidhi, Tirmidhi ya rawaito wannan hadisi, wasu ahu ya inganta shi, amma wa khulifa fi zalika, malamai sun saba Tirmidhi wajen inganta wannan hadisi, suka ce bai inganta ba. Wa an Sa'ad ibn Sa'ad annahu qala, ya ce zawwaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam imra'atan bi khatamin min hadid, annabi ya aurar da wata mata ga wani mutum da zoben ƙarhi. Yace akhrajahu al-Hakim, ya rawaito shi, wa huwa, shi wannan hadisi din, tarafun, wani ɓangare ne, min al-hadith at-tawil al-mutaqaddim, daga wancan hadisi mai tsawo wanda ya gabata gare mu, fi awailin nikah, a farkon kitabun nikah, wadda matan nan ta zo ta ce ba annabi ya aure ta alaihi salatu wassalam. To kenan kaga asali cewa zawwaja, ya aurar da ita kan zobe na bakin karhe, a ba aurarwa ba ne, ya dai so ya aurar, tunda mutumin bai samu bakin karhen ba ma. An fahimci wannan? To kaga shi ma wannan hadisi ne sahihi, ya nuna cewa ko bakin karhe yana iya zama, zoben bakin karhe ma na iya zamantowa sadaki. Wa an Ali qala, ya ce la yakunu al-mahru aqalla min 10 darahim, kada sadaki ya huce kasa ga dirhami guda 10. Akhrajahu Daraqutni mawqufan, Daraqutni ya rawaito hadisi ne mawquf, ya ce fi sanadihi maqal, isnada akwai magana ciki, bai inganta ba. To waɗannan hadisan da makamantansu da suke nuna cewa ana iya yin sadaki da dukiya kaɗan, shi yasa ingantacciyar magana a gurin malamai shine sadaki mafi yawan shi bai da iyaka, mafi karamci bai da iyaka kuma. Gwargwadon abin da aka yi ittifaki ne aka yi, abin da aka yi ittifaki a kai shine sadakin. In dai abun dukiya ne ko abu ne wanda shari'a ta yadda ya zamanto a matsayin sadaki. Sannan yawan kuɗin sadaki ba shi ba ne alkhairin sadaki, kamar yadda za mu zo mu ji a cikin hadisai masu zuwa. Hadisai suka rage a babin biyu ko uku?
Hadisai guda biyu ne a wurina. طيب، عن عقبة بن عامر أنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa khairu sadaq, mafi alkhairin sadaki, aisaruhu, shine wanda yake sauƙi. Wato alkhairi, mafi alkhairi a cikin sadaki, sadaki mafi alkhairi daga cikin sadaki shine sadakin da ya sauƙi. Ha? Me hadisin ya ce? Mala, ina ganin barci kake yi, ko kayi barci ko kayi balaguro. Eh, wannan hadisin mun karanta shi ai. Da haka dai albarka ake so a cikin aure, ba wai yawan, ba yawan kuɗin ba. An fahimta? Musamman yana daga cikin abubuwan da zaka ga wanda suke buƙatar gyara, musamman a wannan yankin. Zaka ga aure da bashi yayi yawa. Za a zo za a ɗaura aure, sai a ce an sa kuɗi jika 500 ko jika 300. Nawa aka kawo? Sai a ce ma jika 20, jika 50, jika 100. To sauran kuma sai a ce bayan kwana 40. Haka ake gai wajen ɗaura aure, sai a ce bayan kwana 40. To wannan 40 ɗin yalla ta lahira ce. Waɗansu sai ga an aihu, waɗansu sai an rabu, waɗansu sai an aihe, waɗansu an jikoki ba biya ba. Wannan kuskure ne. Rishin biyan sadakin mace zalunci. In dai ka riga ka ɗauka cewa 500 ɗin nan, to wajibi ne, farilla ka biya su. Wallahi sai in ta yahi maka, in ba haka ba ko lahira sai ka biya su. Kuma ko mutuwa mutum ya yi, kamin a cire dukiyar a raba gado, sai an fara cire mata haƙƙin bashin da take bin shi na sadaki. Kai ba wai mutuwa ba, ko sakin ta yayi, in shi yayi sakin wajibi ne ya cika sadakin. Ka sake ta, eh, to shikenan. Kuna aure nawa kuka sa? Jika 500. Nawa ka biya? Jika 50. To ka je ka kai jika 450 din mutane. Wajibi ne wallahi, sai dan ta yaye mishi. Da haka tun da farko ƙara a rinka rangwamen nan, maimakon 500 ɗin nan wanda 50 za a bayarwa kasa biyan saura. To shi kenan, ƙara a karɓi 50 ɗin tun farko a samu wuce wurin. A sa 50 ɗin tun farko a wuce wurin, a daina wahalar da mu. Na taɓa ɗaura auren 500, jika 5 aka kawo, jika 5, kuma ya ɗauki 500 ɗin, ko ya biyo ko bai bi ba, Allahu alam. Kaga abun yayi yawa, ya kamata a sauwaka. Sannan tsadar sadaki tana da illoli da yawa. Daga ciki tana tsadanta aure, ta sauwaka zina. Mutum da jika 200 aljihu, amma in ya ce zai yi aure ba za su isa ba. Amma da jika 200 ɗin nan yana iya fasikanci da mace 100. Kaga mun zubar da kiman mata kenan, mun zubar da kiman mata kenan. Zai zo ya ce ina son auren wance, a ce nawa garke, ce jika 20, a ce akuya ce, ɗan ki a bayar. To shi kenan, ba ba shi auren ta kan jika 20 ba. Da wannan jika 20 ɗin sai a yi 'ya'ya da ita. Yau ya mata shafshaf ɗin jika, gobe ba ta kuɗin kari, kamin 20 ɗin ta mutu shi kenan ya riga ya ɓanna. 20 ɗin da ba karɓa wajen aure ba, su zai je so ɗan bunsuru su kuma a yi suna. To kaga me ake kenan? Bai kamata ba a ce iyaye suna tsadanta aure. Sannan kuma daga cikin abin da ke ka tsada auren ma, waɗansu jarabobi da muka ɗora maka mu, al'adun nan. A ce dole in aka yi aure sai an yi kayan ɗaki, ka bai wa mutum ɗaya kuma ka yi mai gadon kwanciya. Wannan irin hankali ne. Tunda ku duba wannan matar da aka aura ma, kuɗin nan da ka kai gidansu aka ɗaura auren, sadakin ta ne. Sadaki kuma nawa ne ne? Nata ne. Da haka in ta ga dama ka ba da 200 ko 300 ko 500 ko kilishi za ta cinyewa da su, nata ne, haƙƙin ta malak malak halak mulak. To amma mu a mu yake 500 ɗin da ka kai ba wai su ba, sai an ƙara linkinsu ko linkin ba linkinsu, a yi gadashi, a yi ma salon, a yi ma kaza, a yi ma kaza, sai a waye gari kai mace ce aka baka kyauta har da ƙari, har abinci. Wani sai a zuba da abincin wata 6 yana ta wani har da bisa shi. Akwai yan kyautata malam, kai baka kyautata ma kanka?
Su ka kyautata musu ne? Wahala ce. Shi yasa kuke ganin mutum da an ce mai yar shi za ta yi aure sai ga ya shiga tashin hankali, musamman in talaka ne, musamman iyaye mata, kaga ta shiga adashe, ta ciyo bashi, ta yi kaza, saboda mai dan da taimaka kwabobi. Kuma wani lokacin baka ma riƙe yar da kima bayan duk kuɗin da aka kashe ma. Yadda aka yi hoda ya sake ta, za ga yana wurgo kayan waje, ce kwashi kayanki, yana jeho su a waje, babu mutunci. Da haka ka'ida ta shari'a ba uwayen a ka'ida ba uwaye na mace ke maka kayan ɗaki ba, kai ne kayan ɗaki suke a kanka. Tunda wane ne adda gida? Kai adda gida, kai ne za ka yi salon ɗinka in kana buƙata, ka sa moket ɗinka, ka sa duk abin da za a sa da gado da komai. Ita iyakacinta ta ɗauko shakarta ta zo gidanka ta zauna, tunda ita ka auro. Radda ka sake ta, shakarta za ta ɗauka ta yi gaba, shikenan. Amma abin da ake a ƙasashen mu, akwai inda aka ce min har moto, wai bayan an gama biki an yi komai, kuma sai surukar ta so sabon moto gal, ta ce wani ga wannan, ka yi kabu kabu ka ɗaukan mai ya za ka ciyar da ita. Wato yanzu ciyarwa ma su ne za su ƙirƙiro yadda za a yi sana'ar. Abin ya yi yawa, shi yasa uwa yake wahala. Amma in mutum yana da hali, a ganin damar shi ya kyautata ma yar shi ko ya kyautata ma surukin shi, ba laifi ba ne. Amma mu a nan ƙasashen mu ba kyautata ba ne, wajibi ne aka maida shi. Kama abu ne wanda in ma baka yi shi ya zan abun kunya. Da za a kai yarinya kwallin kwal babu komai, to tun daga shi mijin har ƴan uwan shi har mutanen unguwa, duk gari zagin uwayenta za a yi. Ba nan suka kai ta, mi suka kai mata? Ko ba haka ake yi ba? Kenan kaga abun ya tashi daga babin kyautatawa ya kuma babin kuntatawa.
Mana, akwai inda to duk kuɗin da ya kai na sadaki in mutum ya kai 500, to sai an kawo na miliyan 1.
Eh. A bayan auren ya kai 500, kuma an kama matar na san da kaya da me da komai, kuma a cire miliyan 1 a bashi.
Sai a ninka mai. A ninka mai kuɗin da ya Yasa ma wasu ke yanka su sadaki ne inda ake kawo miliyan.
A to. A akwai matsala malam. Kaga wannan in sharin ka ya karye, sai kai dubaran nema aure can. Sai mutum ya ciyo bashin miliyan 2 sai ya kai sadaki, sai a bashi miliyan 4 kenan. Wannan kuntata ce. To waɗannan al'adu suna daga cikin abubuwan da suka wahalar da al'umma. Aka wayi gari mutane sun ɗora ma kansu abin da Allah bai ɗora musu ba. Ina ganin saboda ƙurewar lokaci mu kwana a nan.